Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Diza ta shashshagwaba da tabara, Mansur na biye mata, sai da ta ci farfesun sosai ta hada da lemo, kana ta kwanta barci ya kwashe ta. Sai lokacin ne ya yi wanka, ya sauya kaya, ya ci abinci, ya sami 'yar nutsuwa. Falo ya fita ya fara bin bayan kiraye-kirayen da ya rasa a wayarsa. Akan dai siyasa ce, domin saura wata 2 zaɓe, abubuwa sun karato. Yau ma suna da wani taro, saboda rashin lafiyar Diza ne yasa bai fita ba sai zuwa gobe. Rumana kuwa can da rana bayan sallar azahar ta shiga ɓangaren su Diza, ta samu Mansur a falo. Ya leƙa mata ita, ya ce tana barci, sai ta koma ta ce za ta dawo an jima. Tana komawa ta ci karo da Mastur ya fito da kiɗin motarsa. Yau ɗin ya sha ti kuma ta ga ya ci farfesun. A ranta ta ce da ka riƙa zama da yunwa. Da a dawo lafiya ta raka shi, bata sani ba ko ya ji ko bai ji ba, ya dai fice. Tana jin sa ya rade a harabar gidan kafin ta ji nokin ɗin ƙofa. Tana zuwa ta ga Mansur ne, nan yake faɗa mata za su je gida shi da ya Mastur. Ta shiga ta zauna da Diza, ta ce babu komai, bar ta sanya mayafi. Ciki ta koma ta ɗauko mayafi da wayar ta fito bayan ta rufe ƙofar ɓangaren nata. Ita dai ta yi shigewar ta ɓangaren Diza, bata san yaushe suka bar gidan ba. Ko da ta leƙa ta ga Diza tana barci, sai ta dawo falo ta zauna tana latsa wayarta. Umma ta kira ta yi mata maganar motarta. Nan take faɗa mata dama sun yi magana da Abba, ya ce direba zai kawo mata. Tunda sabbin motocin nasu ba su riga da sun zo ba, ita kuma ga ɗawainiyar zuwa wajen aiki. Sun daɗe suna magana da Umma kafin suka yi sallama. Daga nan ta miƙe akan kujera sai bacci ya kwashe ta. Ba ita ta tashi ba sai wajen ƙarfe 4 na yammaci. Agogon wayarta ta duba ta ga lokaci ya ja. Dole ta miƙe ta ƙara leƙa Diza, ta gabata kan gadon, sai ta yi tunanin ko tana ban ɗaki ne ita ma. Sai kawai ta kwashi wayarta da mayafinta ta koma ɓangaren ta yi sallah, sannan ta ƙara koma ɓangaren Dizan. Tana shiga sai ga abinci an kawo musu, duka ta karɓa nata da Dizan. Nan take cewa direban ya ce wa momi ta bari sai gobe. Wannan duk ya ishe su, ya amsa mata da to. Na Diza a nan falo ta ajiye musu, ita kuma na ta kai ɓangaren ta. Ba ta wani jin yunwa, don haka sai an jima za ta ci. Tana komawa ɓangaren Diza ta ganta ta fito falo tana waya, sai ta zauna tana jiranta. Daga yanayin yadda take wayar ta gane da ma'aikatanta take, sai faɗa take yi. Tare da kafin ta gama wayar ta juyo tana kallon Rumana, da ƙyar ta ce mata sannu, domin ɗazu da ta tashi ta leƙo falon ta ganta tana barci. Ta san aikin Mansur ne kuma ya bar mata note za su je gida. Inna Karima za ta tafi, bata samu tafiya wa shekarun da ta ce ba, ga Rumana nan za ta taya ta zama. Nan Rumana ta gaishe ta da jiki ta amsa kamar ba ta so, ita ma kujera ta samu ta zauna tana wani ɓata rai kamar bata san Rumanan ba. Rumana har ta yin abincinta ta yi mata, ta ce ko ta zubo mata, ta ce ta ƙoshi ba ta buƙata. Haka suka zauna jugum-jugum kamar ba su taɓa haɗa wani dangantaka ba. Diza dai sai amsa waya take yi, Rumana kuma tana ta karatu a wayarta. Tunda ta ga yanayin Diza sai kawai ta ja girmanta, ba ta son ta tafi Mansur ya ji babu daɗi. Bata koma ɓangaren ta ba sai da aka kira sallar magariba, kana ta yi mata sallama ta tafi, kuma bayan ta koma ne ta yi wanka ta yi sallah, sai ta dawo ta tambaye ta tana jin wani abu ne? Tana yamutsa fuska Diza ta ce mata ta gode, ita babu abin da ke damunta. Jin haka yasa Rumana ta yi mata sallama ta koma nata ɓangaren. Tana tunanin wani irin laifi ta yi wa Diza da zafi haka ta tsane ta. Abincin ta ɗiba wanda fried rice ne ya ji hanta, ta haɗa da lemo ta shige cikin ɗakinta. Bayan ta yi sallar isha'i ta saka kayan barci, ta sanya glass ɗinta, ta jawo system ɗinta. Bata daɗe tana aiki ba ta ji barci na neman ka da ita. Ta tara komai ta yi ta ajiye ta kwanta sai bacci. Bata san lokacin da suka dawo ba sai da safe. Bayan ta gama abubuwan da za ta yi ta karya, ta shiga ɓangaren Diza ta gaishe ta. Nan ta iske ta ji sauƙi sosai. Suna zaune a kan dining ita da Mansur suna karyawa. Mansur na ta yi mata godiya, ya ce ai jiya sun dawo, ya shigo ya Mastur ya leƙa ɗakin ta ya ga tana bacci. Murmushi ta yi ta ce barci ne ya kwashe ta da wuri. Bata wani jima ba ta yi musu sallama ta koma nata ɓangaren. Bata dai ji motsin Mastur ba, don haka bata wani bi ta kansa ba ta koma ɗakinta. Tana cikin aiki da system ɗinta kiran Umma ya shigo wayarta. Bayan ta ɗauka sun gaisa take tambayar ta tana buƙatar wani abu ne? Ga direban abbanta nan zai kawo mata motar ta a yau. Cikin farin ciki ta ce ba ta buƙatar komai sai kayan girki na ƙamshi wanda daman sun yi magana da Umman, ta ce ai ta ma bashi. Nan Rumana ta ce wa Umma ta duba ɗakinta cikin ƙaramar durowar ta akwai novels ɗinta da take karantawa na Turanci, don Allah ta ba da a kawo mata. Umma ta ce shikenan za ta bashi. Haka suka rabu bayan Umma ta shaida mata gidan daɗi zai sauka, kana za a kawo shi.
A nan gidansu zai kwana, sai gobe zai shiga motar haya ya koma can Sokoto. Tunda Rumana suka yi waya da Umma, ta samu kanta cikin tsananin farin ciki. Ko babu komai za ta koma aikin ta ranar Monday, ga kuma novels ɗinta da za a kawo mata, za ta rage zaman kaɗaicin da take fama da shi. Sannan tana so ta fara girki da kanta, ko babu komai girki wajen ya mace tamkar wani abu ne da ke rage mata kewa da zaman banza. Tattara system ɗinta ta yi ta jiya a gefe ta fito falo. Babu kowa, Mastur yana ciki, bata ji motsinsa ba. Kicin ta shiga ta fara duba store, shaƙe yake da kayan abinci nau'i-nau'i. Sai dai fridge ɗin da ke kicin babu kayan cefane. Kai kawai ta girgiza tana tunanin ta wace hanya za ta shaidawa Mastur tana buƙatar kayan cefane za ta fara girki. Ba ta so ya ga kamar za ta zage da yawa ne. Ga momi tana aiko musu da shi. Gani ta yi gwara ta fara, ko momi ta huta ita da direban da ke faman zarya. Gyara kicin ɗin ta yi, duk da bai yi komai ba, sai ta goge shi tas yana ta ƙyalli. Sai kuma ta wanke plate da kofin da ta yi amfani da shi. Daman aikinta kenan, idan ta ci abinci za ta wanke saboda ba ta ƙaunar ƙazanta. Idan kuma shi Mastur ɗin ne ya ci wani abu ko kuma ya sha tea, yana barin falon za ta fita zuwa kicin ta wanke komai ta mayar da shi inda yake. Sai da ta gama komai ta koma ɗaki ta kwanta. Ba tare ta san me za ta yi ba, ba ta son zaman falo ne saboda ba ta ƙaunar haɗuwa da Mastur. Yana sawa ta ji duk ta muzanta, ta riga da ta gama sadaukarwa irin nata salon auren kenan wanda har yau ba za ta iya ɗorar da komai a kai ba. Barci ne ya kwashe ta, sai wajen azahar ta farka, ta faɗa ban ɗaki ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Ta yi dar kenan ta ji knocking ɗin ƙofar bedroom ɗinta, da hijabin sallar ta ta isa ga ƙofar ta buɗe. Suka ci karo da juna ita da Mastur, tunda ya yi mata kallo ɗaya bai ƙara ba, yana sanye ne cikin wani farin yadi riga da wando, hannayensa duka biyu a cikin aljihun wandonsa. Tana mamakinsa ko gajiya baya yi. Kawai juyawa yana faɗin, "Kina da baƙo." Daga haka ya koma saman ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna, yana mayar da hankalinsa kan talabijin ɗin da ke faman aiki. Mamaki ne ya kama ta domin bata san yaushe ne ya haɗa kayan kallon ba. Tana ƙoƙarin tambayar sa ta ga kawai ya juya ya bar ta tsaye. Komawa ciki ta yi tana tunanin wani baƙo ne haka, kuma daga ina, domin sam ta manta da maganarsu da Umma. Tana ƙoƙarin sauya mayafi ne ta ji wayar tana ƙara, tana dubawa ta ga Umma. Bayan ta ɗauka sun gaisa nan Umma ke tambayar ta, "Awwal ya iso kuwa?" Sai lokacin da ta tuna ta ce, "Eh, tana ga ya iso domin an ce mata tana da bako." Umma ta ce, "Shikenan, idan ya iso cikin saƙon nan akwai dambun nama da pepper chicken, sai kuma yaji da kakken roba biyu. Dambun nama babba da ƙarami ne a bokiti, ta ɗauki babban ta bawa Diza ƙaramin. Haka ma yajin da pepper chicken ɗin." Rumana ta ce, "Insha Allahu." Haka suka rabu bayan ta yi mata godiya. A cikin ranta tana mai farin ciki domin dambun naman da pepper chicken ɗin duk favorite ɗinta ne. Sai da ta saka wani babban mayafi ta rufe jikinta kana ta fito falon. Mastur na nan a zaune inda ta bar shi, sai dai wannan karan waya yake yi. Wuce shi ta yi ba tare da ta kalle shi ba, ta fita zuwa harabar gidan. Ta ci karo da motar ta. A wani direba na jikin motar, sannan direban Daɗi yana ciki. Yana ganin ta fito ya washe baki. Ya duka har ƙasa yana gaishe ta, ta amsa tana faɗin, "Sannan Awwal, ya hanya?" Ya miƙe yana faɗin, "Alhamdulillah ƙaramar hajiya. Juma da Gwaggo Jummai sun ce a gaishe ki." Rumana ta yi murmushi tana faɗin, "Allah sarki Juma, ina amsawa. Zan kira Ummata bawa Gwaggo Jummai mu gaisa. Ya kafarta, ta ji sauƙi ko?" A wani direba ya ce, "Ta ji dama dama." Rumana ta gyaɗa kai tana faɗin, "Allah ya ƙara mata lafiya." Suka amsa da amin. Ke ɗin motar ta ya miƙa mata ta karɓa lokaci ɗaya yana faɗin, "Akwai kuma saƙo da hajiya ta ba da a kawo miki." Cikin sakin fuska ta ce, "Okay, ka shigo min da shi Awwalu." Da sauri ya ce, "To ƙaramar hajiya." Nan ta tsaya suka gaisa da direban Daɗi kafin ta koma ciki. Daman tuna Awwalu ya fito da kayan daga cikin motar, suka ɗauka suka bi bayanta. Da sallama ta shiga falon suna bin bayanta. Awwalu ɗauke da wata katuwar leda, sai direban Daɗi da ke ɗauke da ƙaramar leda. Haka suka shiga suma da sallama. Daidai lokacin da Mastur ya gama wayar, Rumana bata tsaya ba, kicin ta shiga ta ɗauko ruwa da kofuna ta fito, ta same su tsaye. Bayan sun ajiye kayan da ke hannuwansu, center table ɗin da ke tsakiyar falon ta ɗora musu ruwan da kofuna tana faɗin, "Ya kuka tsaya? Don Allah ku zauna ku sha ruwa kun ji?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana kallon Mastur wanda hankalinsa ke kan wayarsa. A ƙasa suka zauna, ta miƙa musu ruwan suka karɓa suna godiya. Ganin Mastur ɗin ya ƙi magana ya sa ta sanyaya murya tana faɗin, "Awwal ne direban Abba daga Sokoto. Ya kawo min saƙo ne." Har ta fidda da zai ce wani abu sai ta ji ya ce, "Na sani." Daga haka kawai ya miƙe.
Yana kallon Auwalu direba wanda ya gama shan ruwa ya ce, "Amma sai gobe zaka koma ko, Auwalu?" Ya ce, "Eh, sai gobe zan koma, yallaɓai," ya faɗa cikin ladabi. Bai ƙara magana ba, ya tattara wayoyinsa ya nufi ɗakin da ya zaɓa ya zama mallakinsa. Sai lokacin da ta tuna ai Mastur ya san Auwalu direba tunda ya zauna a gidansu. Sai da ya shige kana ta sauke ajiyar zuciya. Ledojin ta kwasa zuwa ciki, tana fitowa suka ce za su tafi. Nan suka yi sallama, ta bashi ₦5,000 a cikin kuɗinta wanda ta zo da su. Kuma kuɗin sadakinta ne wanda ita Abba ya damƙawa a hannunta. Bayan sun tafi ne ta buɗe saƙon kamar dai yadda Umma ta tsara ne, sai novels ɗinta da ta kwashe ta zube a cikin side drawer ɗin gadon. Saƙon kuma ta ɗauki nata, kayan ƙamshin girki kuma spices ita ma har da Diza ta ɗauki nata ta kai kicin. Na Diza kuma ta ce sai ta yi la'asar za ta shiga ta ƙara duba ta, sai ta kai mata. Farfesun kayan cikin nan ta ƙara ci, ta sha ruwa, ta ɗauki ɗaya daga cikin novels ɗinta ta fara karantawa. Sallar la'asar ne ya tada ita, ta tashi ta yi wanka, ta sauya kaya, ta yi sallah, kana ta sanya mayafinta, ta ɗauki saƙon Diza. Lokacin da ta fito falo suka kusa yin karo da juna ita da Mastur wanda ya fito daga kicin ɗauke da mug. Baya ta ja tana ƙara riƙe ledar hannunta, sama da ƙasa ya kalle ta ba tare da ya yi magana ba. Ya raba ta ya wuce zuwa saman kujera. Jikinta sai ya yi sanyi, da ƙyar ta taka zuwa tsakiyar falon tana tunanin me za ta ce masa. Shi kuma sai kamar ma bai ganta ba, yana ta kurɓar kofi ɗin da ke hannunsa, ɗaya hannun kuma yana sarrafa remote da shi. Gyaran murya ta yi, sai ya ɗago yana kallonta, fuskarsa babu fara'a. Cikin dakiya ta ce, "Zan leƙa wurin Diza na ƙara duba ta, kana na kai mata saƙon da Umma ta aiko mata da shi." Sai da ta yi tunanin ta muzanta, kana ta ji ya ce, "A dawo lafiya." Ƙasa ƙasa ya faɗa kamar baya son magana. Ita dai bata ƙara wani tsayuwa ba, ta wuce da sauri. Ya bi ta da kallo yana wani tunani. Saurin kau da kansa ya yi kamar ya ga wani abu. Sai ka ce Rumana ba matarsa ba ce. Rumana kuwa ɓangaren Diza ta daɗe tana sallama a falo, suna ciki ba su ji ta ba, sai can Mansur ya fito, ganin ita ce yasa ya washe baki suka gaisa. Ta ce ta zo ƙara duba Diza ne, sai kuma sako da ummanta ta aiko da shi. Mansur ya ce Diza tana sallah, bar ta fito. Nan ya zauna suna hira da Rumana, nan yake ce mata ai ya fito ɗazu ya ga mota, sai Mastur yake ce masa motar ta ce. Rumana ta yi mamaki, ashe ya san za a kawo mata mota. Abinda bata sani ba shine Abba ya kira shi ya gaya masa cewa Awwalu direba yana tafe. A cikin hirar ne take gaya masa ai Monday za ta koma bakin aikinta, shi yasa Mansur ya ce ai shi ma Mastur din Monday din zai koma Port Harcourt. Suna cikin maganar ne sai ga Diza ta fito tana wani yauki, tana sanye da wata riga mai shara-shara. Tana fitowa Mansur ya taso ya tarota, ita kuma tana faman narke mai. Rumana kau da kanta ta yi kawai domin ta lura wasu abubuwan kamar da gayya Diza take yi mata su. Bayan ta zauna sun gaisa ne ta tambaye ta jikinta, ta ce ai da sauƙi. Sai ta tura mata ledar ta ce gashi in ji Umma. Diza bata ɗauki ledar ba, ta ce an gode kawai. Ba Rumana ba, hatta da Mansur ya ji wani iri, ganin haka yasa ya ja ledar yana budewa cikin murnar ganin su dambun nama da pepper chicken da aka yi wrapping. Sai ya nuna wa Diza yana faɗin, "Kalli ki gani, ke fayar gatan Momi da Umma ne," ya faɗa yana lakuce kumatunta. Ko dariya ba ta yi ba, sai ma ya tsina fuska da ta yi ta miƙe tana faɗin, "Wai ni ina ka saka min rigar nan ne?" Cikin mamaki ya ce, "Wace riga?" Hanyar bedroom ɗinsu ta kama tana faɗin, "Ni dai ka zo ka duba min," ta faɗa cikin shagwaba. Rumana sai ji ta yi ta raina kanta, da sauri ta miƙe tana faɗin, "Bar na je kawai, sai da safe." Mansur ya miƙe yana faɗin, "Tun yanzu antinmu? To Allah ya tashe mu lafiya, sai gobe kin ji, ki gaida min da yallaɓai ya Mastur." Da ƙyar ta iya yi masa murmushin yaƙe, har bakin harabar ɓangaren su ya rakota, kana ya koma, ita kuma ta ƙarasa ɓangaren nasu inda ta bar Mastur. A nan ta gan shi. A yanzu ma waya yake yi, ba ta buƙatar wani abu kuma. Da sauri ta wuce zuwa ɗakinta tana kokawa da ɓacin ranta. Tana shiga ɗaki ta danna wa ƙofar ki. Har sai da Mastur da ke waya ya waigo yana bin ƙofar da kallon mamaki, ganin bai dame shi ba yasa ya zakuɗa kafaɗa ya ci gaba da yin wayarsa. Ita kuwa Rumana tana shiga ɗakin ta faɗa kan gado tana jin kamar za ta fashe da kuka na cin zarafin da Diza take yi mata. To me ta yi mata? Ita dai a saninta magana mai tsawo ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba. To wannan karan ta ga tsana daga gare ta. Ta kasa gano bakin zaren kuma ta kasa gano dalilin wannan ƙiyayyar da Diza ta ɗora mata babu gaira babu dalili. Ta rasa gane daga ina wannan abin ya fara, ballantana ta kamo bakin zaren. Amma tabbas lamarin ya dame ta matuƙa da irin wannan wulakancin da disgatan da Diza take yi mata. Ta girme ta fa, amma ka ta sauke kanta tana binta tana mata yadda ta ga dama. Tare tana saƙa da warwara amma bata samu mafita ba, sai dai ta yi wa kanta alƙawarin tabbas za ta ja baya da Diza.
Ko domin tsira da martabarta. Sai dare Momi ta sake aiko musu da abinci, tuwon semo ne, miyar kuɓewa ɗanya. Ita bata wani ci ba, Mastur dai da yake mutumin sa ne ya ci tuwon sosai. Ita tunda ta shiga ɗakin ta bata ƙara fitowa ba sai washe gari. Shi ma ta fito ne tana son ta yi magana da Mastur, ta nuna masa kayan da Umma ta aiko musu da shi da kuma maganar cefane. Kallo ta kunna ta saka tashar Ziwal tana kallo, tana tsumayen fitowarsa, gefe ɗaya kuma tana latsa wayarta. Gajiya ta yi ta tashi ta koma ɗaki ta ɗauko dambun naman nan da pepper chicken ta kai kicin, ta ɗauki plate ta ɗibi dambun naman da pepper chicken ɗin. Saboda breakfast ɗin yau tun safe Momi ta aiko musu da shi, tea kawai ta sha. Ta fito falon kenan sai ga Mastur ya fito cikin jallabiya mai ruwan ƙasa. Rangwafawa ta yi tana gaishe shi, ya amsa yana wuce ta zuwa kicin. Ruwa mai sanyi ya ɗauko ya zo zai koma ɗaki, Rumana da ke zaune ta ce am, ta yi gyaran murya, bai waigo ba illa tsayawa da yi cak alamun yana sauraron ta. Miƙewa ta yi tana faɗin, dama dambun nama ne da pepper chicken ummata ta aiko mana da shi. Yana tsayen ta ji ya ce, ai na sani. Kallonsa kawai take yi tana mamakinsa, komai sai ya ce ya sani. Ƙoƙarin shigewa ɗakinsa yake yi, ta yi saurin cewa, don Allah ina son kayan cefane, ina son na fara girki da kaina. Saboda ɗawainiyar da Momi take yi da mu yayi yawa. Sai da ta gama maganar ta kana ya kaɗa kai ya shige ɗakin ya mai da ƙofa ba tare da yayi wata magana ba. Komawa ta yi ta zauna, a ranta tana ayyana haka matan muskilai suke fama bata sani ba. Allah ya gani ita ma muskila ce mara son hayaniya, amma Mastur ya dama ta ya shanye ta. Ita dai bata ƙara jin motsinsa ba har ta gaji da kallon bayan ta cinye abin da ta zubo. Komawa ɗaki ta yi ta ɗauki novel ɗinta ta ci gaba da karantawa. Wayar Umma ce ma ta katse ta, inda take gaya mata cewa Auwalu har ya kamo hanya. Nan ma take gaya mata Momi ta kira ta tana ta yi mata godiya ita da Hajja, ashe har da su ta aika wa saƙon bata sani ba. Umma har ƙara tambayanta ta yi ko ta ba wa Diza saƙonta, ta ce eh, amma bata yarda ta gaya mata yadda Dizan ta karɓi saƙon ba har suka yi sallama. Bata yi gigin komawa ɓangaren Diza ba, ta riga da ta ɗaukar wa kanta alƙawarin kama girmanta insha Allah. Ai tana gaba da ita ne, ita ya kamata ta dinga binta ba ita ya kamata ta bi ta ba, amma ko ƙofar sashen ta ai ba taɓa takowa ba, sai ita da take ajiye girmanta tana binta tana mata wulakanci. Ba za ta ɗauka ba, ta riga da ta gama ɗaukar iya abin da za ta iya ɗauka. Tana ɗakin ta ta ji fitar Mastur, bai dawo ba sai da daddare shi da Mansur. Haka suka shigo. Mansur ya shigo da kayan cefane leda-leda ya kai kicin. Lokacin tana ɗakin ta ta idar da sallar isha'i kenan, tana ji Mansur na tambayar ta amma ta ki fitowa domin ba ta son magana. Sai ta ji shiru alamar ya fita, kana ta fito. Kicin ɗin ta shiga ta ga ledoji, ta duba ta ga su kwai ne da dankalin Turawa, sai kayan miya, sai su kabeji da green beans da carrot da dai sauran kayan girki. Nan da nan ta ciccire su a leda ta saka su a cikin babban fridge ɗin da ke kicin ɗin. Sai ta gama har da nama da kifi ya siyo. Ƙaramin fridge ɗin kuma kayan sanyi ne a ciki. Bayan ta gama ne ta gyara kicin ɗin. Kana ta fito falo, a nan ta ga Mastura zaune, wannan karin yana aiki ne akan system ɗinsa. Gaishe shi ta yi ya amsa da lafiya lau, daga nan ya ci gaba da aikinsa. Ɗakinta ta koma ta yi shirin barci domin ta gaji yau ko barcin rana bata samu ta yi ba. Tana kwanciya kuma sai barci. Washe gari ta kama Lahadi, Rumana ta tashi da shirye-shiryen zuwa wajen aiki gobe, shi yasa take cikin farin ciki. Ta gama shirya kayanta duka cikin wardrobe. Bayan ta gama haɗa musu breakfast, ruwan tea ta dafa, sai biredi da kwai, sai plantain, kan dining ta jera komai. Bayan ta gama cin nata, ita dai ta fita haƙƙinsa ko da ba zai ci ba. Momi kuma ita da kanta ta kira ta a waya, bayan sun gaisa ta ce mata ta bar kawo musu abinci haka nan, za ta dinga girkawa da kanta. Momi ta ce har za ta fara girki da sauri haka? Rumana ta ce babu komai, tana so ta dinga yi ne da kanta. Hakika Momi ta ji daɗin tunanin Rumanan, ta ce shikenan hakan na da kyau. Daga nan suka yi sallama. Momi tana sha'awar Rumana. Yarinya ce mai ƙwazo ta kowane fanni. Diza sun yi magana ta ce Mansur ya yo cefane, ita ma tana so ta fara girki. Hamdala ta yi wa sarki Allah tare da fatan zaman lafiya tsakanin ma'auratan har gaban abada. Bata san yaushe ya fito har ya sha tea ɗin ba, sai plantain ɗin da ta ga ya ci kaɗan, mamaki ne ya kama ta. Bata taɓa zaton zai taɓa wani abu ba. Kwashe komai ta yi ta maida kicin ta yi wanke-wanke. Wani karsashi take ji. Kayan miyan ta gyara ta ɗora girki, farar shinkafa ta yi da miyar kifi. Cikin kayan da Umma ta aiko mata akwai kayan haɗin lemuka, sai ta haɗa lemon kankana ta saka a firij. Ta gyara kicin ɗin, kana ta je ta yi wanka ta yi sallah ta zo ta ci abincin. Ta gama kenan sai ga Mastur ya fito cikin shirin fita, sanye yake cikin riga da wando black and white.
Sai key ɗin motarsa da ke hannunsa. Rangwafawa ta yi ta gaishe shi, ya amsa yana kallonta. Tashi ta yi daga saman kujerar dining ɗin tana tattara plate ɗin da ta ci abinci. Kai tsaye ta ji ya ce, "An jima ki shirya, za mu je ki gaida su Hajja." Daga haka kawai ya kaɗa kai ya fice. Da kallo ta bishi kafin ta gyaɗa kai ita ma ta wuce kicin. Yanzu kam ta daina damuwa da sha'anin Mastur, ta fahimci ya wuce yadda take tunani. Abin da ke bata mamaki, ba shi ne ya je ya nemi aurenta da kansa ba, ko kuwa domin ta fara bayyana masa sirrin zuciyarta ne ta cancanci haka? Ita dai ta kasa gane masa. Bayan fitarsa sai ta yi tunanin ta ɗibar masa dambun naman nan ya tafi da shi. Pepper chicken ɗin kuma ta saka a cikin fridge kada ya lalace. Wata ƙaramar roba ta samu ta ɗibar masa ta yi wrapping ɗinsa, sai kuma ta fara tunanin ba za ta je gidan su Hajji haka nan ba. Ta samu leda ta ɗibar musu cincin da cake da donut mai ɗan yawa. Pepper chicken ɗin ma ta ɗibar musu fin rabi saboda kada ta bar shi ya lalace. Tun kafin magariba ta yi wanka ta shirya tana jiran Mansur, amma bai dawo ba. Mansur baya nan saboda tun safe ta ji tashin mota. Ko da ta leƙa sai ta ga shi ne, amma ta ji hayaniya daga sashen Diza, kila ta yi baƙi ne. Zaune take a falo tana kallo har aka kira sallar magariba. Ta shiga ciki. Ta idar da sallah kenan ta ji shigowar mota, amma bata ji buɗe ƙofar sashen ta ba. Mastur yana da key, da ya zo zai buɗe. Sai zuwa can ta ji buɗe ƙofarsa da shigowarsa ya shiga ɗakinsa. Daga nan bata ƙara jin motsin komai ba. Bayan kamar minti 30 ta ji ƙaran wayarta da ke kan gado. Miƙewa ta yi ta ɗauka, sai ta ga Mastur ne. Tana ɗagawa ta ji ya ce, "Ki fito mu tafi." Daga haka ya yanke kiran. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ajiye wayar. Hijabin da ta yi sallah da shi ta cire, ta ɗauki mayafin leshin da ke jikinta kalar golden ta saka. Ta ɗauki ƙaramar jakarta ta tusa wayarta a ciki. Sai flat shoe ɗin da ta saka ta fito. Ba ta yi kwalliya ba, hoda kawai ta saka sai man leɓe. Tana fitowa ta same shi a tsaye. Ya juya baya yana waya, yana sanye ne da wata shadda sky blue, ɗinkin riga da wando na zamani. Kansa sanye da hula, ƙafarsa sanye cikin wani buɗaɗɗen takalmi mai kyau da tsari. Ta manta da saƙonta, ta zo gabansa ta tsaya har ya gama wayar bai mata magana ba kuma bai kalle ta ba, ya wuce ta. Har ta fara taku za ta bi shi sai ta tuna da abin da za ta kai wa su Hajja da Momi, sai ta juya. Waigowa ya yi kawai ya gabata bayansa. Cikin mamakin ina ta je yake karewa falon kallo. Sai ga ta ta fito daga kicin ɗin da leda a hannunta. Ɗakinta ta ƙara shiga ta ɗauko atamfofi guda biyu ta saka a ciki. Sai turaren wuta na ɗaki da na kaya wanda za ta kai wa Momi. Atamfofin kuma na Hajja ne da Ayya. Umma ta ce duk sanda za ta je kar ta je hannu haka. Ita kuma sai ta haɗa musu da zannuwa. Momi kuma ta san ko ta bata ba karɓa za ta yi ba, shi yasa za ta bata turarukan. Mamaki ne ya kama shi da ya ganta da leda, kamar zai mata magana sai kuma ya fasa. Shi ne ya fara fita, suna fitowa ya saka key ya kulle ƙofar ɓangaren nasu. Har ta tafi wajen motarsa wacce ta take kusa da nasan, ta ga shi bai taho ba. Tana waigowa ta ga yana waya ne, sai ta ji yana faɗin, "Muna haraba, Mansur." Sai abin ya bata mamaki, kenan tafiyar ba su su kaɗai ba ne. Tabbas Mansur ne ma ya tsara ya kamata su kai su gida su gaida Hajja da su Momi, tunda gobe shi Mansur ɗin zai koma Port Harcourt. Shi kuma Mansur zai bi jirgi gobe zuwa Abuja, suna da wani taro. Dalilin da ya sa Mansur ya ce wa Rumanan ta shirya kenan. Bata gama mamaki ba sai ga Mansur ya fito shi ma cikin shigar shadda mai ruwan ƙasa har da hula, hannayensa riƙe da na juna shi da Diza. Ta ci gayinta kamar za ta je gasar sarauniyar kyau. Wata atamfa ta saka, doguwar riga mai kyau da yarari, da gyalanta da jakarta da takalminta mai tudu. Mansur ne ya kulle nasu ɓangaren kafin su ƙaraso. Mansur na faɗin, "Yaya, a yi haƙuri mun bar ku kuna jira ko?" Mansur dai bai ce komai ba, kansa ya kauda domin baya son ganin Diza, ita kuwa shi take kallo. Kafin ta isa gabansa, Rumana ce take gaisawa da Mansur ɗin, Diza kuma sai da ta zo gaban Mansur kana ta ce, "Ina yini ya Mansur?" Duk yadda ya kai ga dauriyarsa sai da ya ji wannan muryar har tsakiyar kansa. Ba tare da ya kare mata wani kyakkyawan kallo ba ya ce, "Lafiya." Daga haka ya wuce ta zuwa motar Mansur wanda har ya shiga mazaunin direba. Shi ma gaban ya buɗe ya shiga yana kokawa da numfashinsa. Mansur ne ya leko yana faɗin, "Bismillan ku, ku shigo mu tafi." Rumana ce ta yi ƙoƙarin tasowa. Ita ma Diza ta kawo, sai suka haɗe. Kallon kallo suka yi wa juna kafin Rumana ta murmusa tana faɗin, "Diza, ya jikin naki kuwa?" Sai kawai Diza ta kau da kanta ta buɗe murfin mota ta shiga. Rumana bata damu ba, ta zagaya ita ma ta buɗe ta shiga da sallama. Mansur kaɗai ya amsa banda Diza da Mansur, wanda ko sun amsa ita dai bata ji ba. Rabas Mansur yayi tare da hon, mai gadi ya wangale gate ɗin suka fice daga gidan yana bin su da fatan a dawo lafiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na Ke